الدين عند الله الإسلام. وما اختلف الذين أوتوا الكتاب إلا من بعد ما جاءهم العلم بغيا بينهم.
Bismillahir Rahmanir Rahim, wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kathira. Masauraranmu da masu kallonmu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Barkanmu da sake saduwa a cikin waɗannan shirye-shirye masu albarka, shirye-shiryen da muke bayani akan manufofin shari'ar addinin Musulunci. Sanin manufofin shari'ar addinin Musulunci yana taimakawa wajen mutum ya gane cewa addinin Musulunci ya dace da kowanne zamani kamar yadda ya dace da kowanne lokaci. Sanin manufofin shari'ar addinin Musulunci yana taimakawa wajen mutum ya gano hukunce-hukuncen shari'a waɗanda babu su a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sanin manufofin shari'ar addinin Musulunci yana taimakawa wajen mutum ya zama cewa ya gano sauƙi wanda yake cikin addinin Musulunci. Idan ba a manta ba, a darussan da suka gabata mun faro bayani akan ƙa'idoji waɗanda suke nuna sauƙin addinin Musulunci, inda muka yi bayani cewa addinin Musulunci akwai sauƙi na dindindin wanda koyaushe akwai shi a cikin shari'ar addinin Musulunci. Saboda haka duka shari'o'in addinin Musulunci gaba ɗayansu za ka samu cewa akwai sauƙi a cikinsu. Sannan muka yi bayani cewa wani lokacin kuma akwai sauƙi wanda yake zuwa lokaci-lokaci. Ma'ana idan ya zama cewa mutum ya samu wani dalili ko kuma wani sababi, to Allah Maɗaukakin Sarki zai iya yi masa sauƙi. Mun yi bayani cewa sabubban da suke sa a yi wa mutum sauƙi saboda wasu dalilai na musamman sun kai kusan guda bakwai, inda muka yi bayani cewa daga ciki akwai takurawa. Idan aka takurawa mutum takurawa ta haƙiƙa, to gaba ɗaya haƙƙoƙin da suke da alaƙa da Allah suna iya saraya daga kanshi. Mun yi bayani akan cewa akwai rashin lafiya. Duk lokacin da mutum rashin lafiya ta kama shi, to wannan shi ma yana iya sawa a yi masa rangwame, kamar yadda hakan ya zo a cikin hadisin Imran bin Hussein da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa da shi: "Salli qa'iman", ma'ana ka yi sallah a tsaye, "fa in lam tastati' fa qa'idan", idan kuma ba za ka iya ba to sai ka yi a zaune. Kaga rashin lafiya ta sa addinin Musulunci ya yi masa sauƙi. Sannan mun yi bayani akan cewa duk lokacin da ya zama cewa mutum ya samu, mun yi bayani akan cewa duk lokacin da ya zama cewa mutum ya samu wani naƙasu a rayuwarsa, nan ma ana iya yi masa sauƙi. Kamar yanzu misali, matar da take yin haila, addinin Musulunci ya sarayar mata da sallah kuma ba za ta rama ta ba har abada. Sannan daga cikin abubuwan da muka yi bayani a kansu, mun yi bayani akan cewa idan mutum ya shiga cikin wata larura, nan ma yana iya samun sauƙi. Yau kuma za mu ɗauki wasu abubuwa muhimmai guda biyu waɗanda su ma suna daga cikin abubuwan da suke jawo sauƙi ga mutane, mu yi bayaninsu. Ƙa'idar tana cewa annisiyanu wal jahlu musqitani lil ithmi mutlaqan, ma'ana da mantuwa da jahilci dukkansu suna sarayar da zunubi mutlaqan gaba ɗaya. Wannan ƙa'idar abin da take nufi shine duk lokacin da mutum ya jahilci hukunci ko kuma ya manta abu, to wannan yana iya sawa Allah Maɗaukakin Sarki ya yi masa afuwa. Me ake nufi da mantuwa? Abin da ake nufi da mantuwa, kamar yadda malamai suke faɗa, shine al-ghaflatu an ma'lumin fi ghairi halati sina. Ma'ana mutum ya zama cewa baya tuna abu kwata-kwata, ya zama abin baya zuwa masa a cikin zuciya. Wannan shi ake kira mantuwa. Abin da ake kira jahilci kuma shine i'tiqadu shay'i ala khilafi ma huwa alai. Ma'ana mutum ya zama cewa ya ƙudurci abu Ba a yadda yake ba. Wannan shi ake kira jahilci. Saboda haka da jahilci da annisiyan dukkansu guda biyu suna sarayar da zunubi. A waɗannan matsalolin, kamar yadda malamai suka faɗa, sun kasu kaso biyu. Na farko, idan muka koma ta ɓangaren haƙƙin Allah Subhanahu wa Ta'ala, da jahilci da kuma mantuwa gaba ɗayansu suna sarayar da zunubi idan mutum ya manta ya aikata abin da Allah Subhanahu wa Ta'ala ya haramta masa. In ka manta ka aikata abin da Allah ya haramta, to Allah Maɗaukakin Sarki ba zai kama ka da wannan zunubin ba. Kamar yanzu misali, mutum ya manta ya ci abinci yana azumin watan Ramadan, to Allah Maɗaukakin Sarki ba zai kama shi da zunubi ba. Hakanan idan mutum ya zama cewa ya manta misali ya sha giya, ya zaci ruwa ya ajiye ashe giya ne, sai ya ɗauka ya sha, nan ma zunubi yana sauka daga gare shi. Yana daga cikin misalan wannan shine kamar yanzu mutumin da yake aikin hajji ya manta ya yi farauta, ya manta ya yi farauta, to nan ma wasu malaman sun tafi akan cewa babu fidiya a kan shi. Saboda haka dukkan abin da yake da alaƙa da barin abin da Allah Subhanahu wa Ta'ala ya hana, to in dai mutum ya yi mantuwa, to Allah Maɗaukakin Sarki zai yi masa afuwa daga wannan zunubin da ya aikata. Abin da yake da alaƙa da abubuwan da Allah Subhanahu wa Ta'ala ya yi umarni da su, su kuma wannan kamar yadda malamai suke faɗa, su ma suna sarayar da zunubi. Kamar yanzu misali mutum ya zama cewa ya manta bai yi sallar asuba ba, yanzu kuma muna lokacin azahar misali, to Allah Maɗaukakin Sarki ba zai kama shi da zunubin rashin yin sallar akan lokacinta ba, amma kuma ya wajaba a gare shi ya rama ta, saboda ƙa'idar da malamai suke cewa annisyanu la yaj'alu almatruka min alfi'li maf'ulan, ma'ana mantuwa ba ta sanya aikin da mutum bai riga ya yi ba ya zama kamar an aikata. Saboda haka abin da za mu fahimta game da haƙƙin Allah Subhanahu wa Ta'ala, duk lokacin da mutum ya manta, duk lokacin da mutum ya yi mantuwa, ya zama cewa ya aikata aikin da Allah Subhanahu wa Ta'ala ya hana shi, to wannan abin an yi masa afuwa. Duk lokacin da mutum ya manta bai aikata wani abu da Allah ya umarce shi ba, to Allah ya yi masa afuwa na jinkirin abin da bai ba, amma kuma daga baya dole ya rama abin. Kamar yadda malamai suke cewa annisyanu la yaj'alul matruka min al-fi'li maf'ulan. Wannan haka yake idan muka dawo ɓangaren jahilci. A ɓangaren jahilci shi ma idan mutum ya manta ya aikata abin da Allah ya haramta, to nan ma Allah Maɗaukakin Sarki zai yi masa afuwa. Amma idan misali saboda jahilci mutum ya manta bai yi wani abu ba, to daga ba idan aka nabbahar da shi, in dai abin bai riga ya fita daga lokacinsa ba kwata-kwata, ya wajaba ya yi. Wannan shine abin da yake a taƙaice game da abin da yake da alaƙa da haƙƙin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Idan muka dawo ɓangaren haƙƙin bayi, kamar yadda malamai suka faɗa, shine idan mutum ya yi mantuwa ya yi wa wani ɓanna ko ya yi masa kuskure da mantuwa, to Allah Maɗaukakin Sarki ba zai kama shi da zunubi ba, amma kuma dole ya biya abin. Hakanan idan mutum ya yi wa wani asara ta hanyar jahilci, ya jahilci abin, misali ya zaci akuyarsa ce sai ya yanka ta, daga baya sai bayyana cewa ba akuyarsa ba ce, to shi ma a nan kamar yadda malamai suke cewa zai biya shi, amma kuma ba shi da zunubi a wajen Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wannan ƙa'idar, kamar yadda malamai suke faɗa, tana da dalilai da yawa waɗanda suke tabbatar da ita. Akwai dalilai masu ɗimbin yawa waɗanda suke nuni zuwa gare ta. Daga cikin dalilai waɗanda suke tabbatar da wannan ƙa'idar, kamar yadda malamai suke faɗa, shine faɗin Allah Subhanahu wa Ta'ala: "Wa aqimis salata li dhikri, wa aqimis salata li dhikri." Wannan ayar Ta wa aqimis salata li dhikri, akwai hadisin da ya fassara ta, shine inda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa man nasiya salatan, duk mutumin da ya manta sallah, falyusalliha idza dhakaraha, to ya sallace ta a daidai lokacin da ya tuna ta. La kaffarata laha illa dhalik, ba ta da wata kaffara sai wannan. Sannan daga cikin hadisan da suke tabbatar mana da cewa jahilci da kuma mantuwa suna daga cikin abubuwan da suke taimakawa wajen mutum ya samu sauƙi, shine hadisin da aka rawaito na musi'is sala, lokacin da wani mutum ya zo wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam a masallaci ya yi sallah, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya ga bai iya sallah ba. Annabi ya ce masa ya je ya sake yin sallah. Ya je ya sake yin sallah. Annabi ya ce masa irji fa salli fa innaka lam tusalli, ka je ka yi sallah saboda har yanzu ba ka yi sallah ba. Mutumin nan ya sake zuwa daga baya da ya ce da Annabi sallallahu alaihi wasallam, ni fa ba wata sallah da na iya in ban da wannan. Saboda haka Annabi sallallahu alaihi wasallama sai ya koya masa yadda zai yi sallah. Mahallu shahid a cikin hadisin shine Annabi sallallahu alaihi wasallama bai ce ya sake sallolin da ya yi a baya ba. Kaga wannan yana nuna mana cewa aljahalu musqitun lil ithm, ma'ana jahilci yana sarayarwa da mutum zunubi. Banda waɗannan akwai dalilai masu ɗimbin yawa waɗanda suke nuna mana cewa tabbas jahilci yana sarayar da zunubi. Daga cikin dalilan akwai kasancewar shari'ar addinin Musulunci ta zo ne da niyyar ta sauƙaƙa wa mutane. Sannan Allah subhanahu wa ta'ala yana cewa a cikin ƙarshe-ƙarshen suratul Baqara, rabbana la tu'akhidhna in nasina aw akhtana. Ma'ana daga cikin addu'o'in da mu'minai suke yi, ya Allah kada ka kama mu idan muka yi mantuwa ko kuma muka yi kuskure. A hadisin da ya tabbata a cikin Muslim, Allah Maɗaukakin Sarki yana cewa qad fa'altu, ma'ana na yi. A wata ruwaya kuma na'am. Don haka wannan yana nuna mana cewa duk lokacin da mutum ya yi mantuwa ko kuma ya jahilci abu, to Allah Maɗaukakin Sarki yana iya masa afuwa in dai haƙƙin yana da alaƙa da Allah subhanahu wa ta'ala. Haka nan Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa inna Allah qad tajawaza an ummati al-khata wan nisyan wa mastukrihu alaihi. Allah Maɗaukakin Sarki ya yi wa al'umma ta rangwame a cikin abin da suka yi mantuwa ko kuma suka yi kuskure. Saboda haka shi ma jahilci zai shiga ciki. Don haka a taƙaice za mu fahimci cewa duk lokacin da mutum ya jahilci abu ko kuma ya manta abu, in dai abin da ya yi ya bar abin da Allah ya aikata abin da Allah ya hana ne, to wannan ba shi da zunubi. Idan kuma ya bar abin da Allah ya umarni ne, to lokacin da ya tuna zai aikata. Idan kuma haƙƙin ɗan adam ne, to ba shi da zunubi, amma kuma sai ya biya abin. Don haka idan ka ɗauki kazar wani ka yanka a zatonka kazarka ne, to ba ka da zunubin 'yan ta'adda, amma kuma za ka biya shi kazar ko kuma ko ka ba shi wata kazar ko kuma ka biya shi kuɗi. Akwai misalai da yawa waɗanda za su ƙara fito mana da wannan ƙa'idar ta yadda za mu fahimce ta yadda ya kamata. Daga cikin misalai shine hadisin da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa, Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa man nasiya salatan, man nasiya salatan, ma'ana duk wanda ya manta sallah, to idan ya tuna ya aikata ta, saboda wannan shine lokacinta. Da haka kaga wannan hadisin yana nuna mana cewa duk lokacin da mutum ya manta sallah, to duk lokacin da ya tuna ta sai ya aikata. Daga cikin misalan wannan ka'idar, kamar yadda muka yi ishara a baya, shine duk mutumin da ya ci abinci ko kuma ya sha abin sha a tsakiyar Ramadan, to Allah Maɗaukakin Sarki ne ya ciyar da shi kuma azuminsa ya yi, saboda haka ba shi da matsala. Yana daga cikin misalan ka'idar wanda malamai suka faɗa shine duk mutumin da ya aikata ɗaya daga cikin abubuwan da aka haramtawa wanda ya ɗau niyyar hajji ko umara ya yi, idan ya aikata su da jahilci, to wannan jahilcin nasa zai sa ba zai yi fidiya ba. Wannan shine maganar da tafi ƙarfi, duk da cewa akwai malaman da suka ce zai yi fidiya, amma dai wannan ita ce magana da tafi ƙarfi.
Yana daga cikin misalan wannan ƙa'idar kamar yadda malamai suka faɗa shine idan mutum ya ce da matarsa in kallamti fulanan fa anti taliq, ya ce in dai kika yi magana da wani to na sake ki. Ita kuma kawai sai ta manta sai ta masa magana. To malamai suke cewa a nan gurin zai zama cewa bata saku ba. Hakanan idan bata san shi ba ne, kawai ya ce mata akwai wani abokina sunansa Aminu, in dai na samu kin yi masa magana to na sake ki. To ita bata san shi ba ne, kawai ran nan ya zo gidan sai ta masa magana, nan ma bata saku ba, saboda wannan ƙa'idar take cewa aljahlu wan nisyanu musqitanu lil ithmi mutlaqan, ma'ana da jahilci da kuma mantuwa dukkansu gaba ɗaya suna sarayar da zunubi. Yana daga cikin misalan wannan ƙa'idar kamar yadda malamai suka faɗa shine idan mutum ya ce wallahi la adkhulu baita fulan, wallahi ba zan sake shiga gidan wane ba, kawai sai ya manta sai ya shiga gidan shi. To malamai suke cewa babu kafarar rantsuwa a tattare da shi. Ko kuma bai san gidan ba ne nan ma sai ya shiga, nan ma malamai suka ce babu kafara a tare da shi. Hakanan yanzu misali idan yana da wata riga da ta yage ko kuma baƙin mai ya shafe ta sai ce wallahi ba zan sake sa wannan rigar ba, wallahi ba zan ƙara sa wannan rigar ba. Saboda haka sai ya manta sai ya sa wannan rigar, nan ma malamai suna cewa ba zai yi kafara ba, saboda aljahlu wan nisyanu musqitani lil ithmi mutlaqan. Abin da ya gabata za mu fahimci cewa wannan ƙa'idar addinin musulunci ya kawo ta ne ba don wani abu ba illa saboda a sauƙaƙe wa mutane. Don haka idan da za a ce duk lokacin da mutum ya yi mantuwa a abu to sai an kama shi da wannan abin da ya manta, to da mutane da yawa sun shiga cikin tasku, da mutane da yawa sun shiga cikin damuwa, da mutane da yawa ba su ji daɗin rayuwarsu ba. To amma saboda addinin musulunci ya yi nufin sauƙi ga mutane, sai ya zama cewa addinin musulunci sai ya sauƙaƙa wa mutane, inda ya ba su dama cewa dukkan abin da suka manta to ba su da zunubi a kai, sai dai idan aiki ne wanda ake buƙata a yi lokacin da mutum ya manta, lokacin da mutum ya tuna sai ya yi shi. Hakanan idan da za a ce idan mutum ya jahilci abu ya aikata abin a cikin kuskure, to lallai za a yi masa hukunci da shi, to nan ma sai ya zama cewa an zalunce shi. A shari'ar musulunci kuma babu zalunci. Sai dai akwai wata ƙa'ida da malamai suke cewa man alima hurmata shay'in mimma yajibu fihi al-haddu wa jahila wujubal haddi fihi lam yanfa'ahu jahluhu. Ma'ana duk mutumin da ya san haramcin abu, abin da haddi ya wajaba a ciki amma bai san haddi ya wajaba a ciki ba, to jahilcinsa ba zai amfane shi ba. Kamar yanzu misali mutum ya san giya haramun ce, amma bai san idan mutum ya sha giya za a yi masa bulala 80 ba, to wannan ba zai sa a yi masa rangwame wajen yin haddi ba, za a yi masa haddi matuƙar ya san abin haramun ne. Kusan wannan shine abin da ya sawwaƙa a cikin wannan darasin. Idan ba a manta ba, a cikin wannan darasi mai albarka mun yi bayani cewa annisiyanu wal jahlu musqitani lil ithmi mutlaqan, ma'ana da mantuwa da jahilci suna sarayar da zunubi gaba ɗaya. Mun yi bayani cewa wannan ƙa'idar ta kasu kaso biyu. Na farko, abin da yake da alaƙa da haƙƙin Allah subhanahu wa ta'ala. Dukkan abin da yake da alaƙa da haƙƙin Allah subhanahu wa ta'ala, to idan mutum ya aikata shi na zunubi, ma'ana abin da Allah ya hana, in mutum ya aikata da mantuwa ko saboda jahilci, Allah Maɗaukakin sarki ba zai kama shi da zunubi ba. Hakanan dukkan abin da mutum ya bari na abin da Allah ya yi umarni da shi saboda mantuwa ko kuma jahilci, nan ma Allah subhanahu wa ta'ala ba zai kama shi da zunubi ba, sai dai idan mantuwa ne daga lokacin da ya tuna ya wajaba ya aikata. Idan jahilci ne ma daga lokacin da aka sanar da shi, in dai abin zai iya yiwa a riske shi, to ya wajaba ya aikata. Amma mun yi bayani cewa abin da yake da alaƙa da haƙƙoƙin mutane, to idan mutum ya zama cewa ya manta bai yi abu ba, Ya manta bai yi abu ba, to wannan shi ma ba matsala. Amma idan ya yi ta'adi ga kayan mutane saboda jahilci ko kuma mantuwa, to tabbas zai biya wannan abun daga baya. Kamar yanzu misali, ka yi tunanin wannan keken kekenka ne, sai ka ɗauka sai ka tafi da shi. Daga nan kuma ka je ka karya, daga baya idan aka gano dole sai ka biya. Aljahalu wan nisyanu musqitani lil ithmi mutlaqan. Mun kawo dalilai da yawa waɗanda suke tabbatar da wannan ƙa'ida. Daga cikin dalilai shine hadisin musi'is sala. Akwai mutumin da ya zo ya yi sallah a gaban Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce masa, ka je ka ƙara yin sallah saboda har yanzu ba ka yi sallah ba. Mutumin ya je ya sake yin sallah. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce masa, ka je ka sake yin sallah saboda har yanzu ba ka yi sallah ba. Sai mutumin ya zo ya ce da Annabi sallallahu alaihi wasallam, ni fa babu wata sallah da na iya in ban da wannan. Saboda haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya koya masa yadda ake yin sallah, sai dai bai nuna masa cewa dole sai ya rama sallolin da ya yi ba daidai ba a baya. Mun kawo misalai da yawa waɗanda suke nuna mana girman wannan ƙa'idar da kuma muhimmancinta, inda muka ce daga cikin misalan wannan ƙa'idar, idan mutum ya ci abinci ko ya sha abin sha a rana da Ramadan, to ba zai rama azuminsa ba, ba zai sake azuminsa ba, azuminsa ya yi daidai, saboda faɗin Annabi sallallahu alaihi wasallam, man nasiya fi Ramadan fa akala wa shariba falyutimma sawmahu fa inna ma at'amahu Allahu wa saqahu. Ma'ana duk mutumin da ya yi mantuwa a Ramadan ya ci abinci ko kuma ya sha abin sha, to ya cika azuminsa, saboda Allah subhanahu wa ta'ala shine ya shayar da shi kuma ya ciyar da shi. Sannan mun kawo cewa idan mutum ya ce da matarsa, in dai kika yi wa wane magana to kin saku, to amma kuma sai ta manta ta yi masa magana, kamar yadda malamai suke cewa ba ta saku ba, saboda aljahlu wan nisyanu musqitani lil ithmi mutlaqan. Wannan ƙa'ida tana nuna cewa mantuwa tana sarayar da zunubi, musamman wanda yake da alaƙa da haƙƙin Allah subhanahu wa ta'ala. Yana daga cikin misalan ƙa'idar, idan da za a ce mutum ya rantse ya ce ba zan sake shiga gidan wane ba, sai ya manta sai ya shiga, nan ma malamai suna cewa ba zai yi kafara ba, saboda mantuwa tana da tasiri wajen sarayar da hukunci. Don haka wannan ƙa'idar tana daga cikin ƙa'idojin da suke nuna mana sauƙin addinin Musulunci. Dama kuma addinin Musulunci mai sauƙi ne, saboda Allah Maɗaukakin Sarki yana cewa yuridullahu bikumul yusra, ma'ana Allah Maɗaukakin Sarki yana nufin sauƙi a gare ku, wala yuridu bikumul usra, Allah Maɗaukakin Sarki baya nufin wahala gare ku. Saboda haka wannan yana daga cikin abubuwan da suke nuna mana girman addinin Musulunci da kuma cewa addinin Musulunci ya zo ne domin ya tabbatar da jin daɗi a rayuwar 'yan adam. Kusan wannan shine abin da ya samu a cikin wannan darasi mai albarka. Insha Allahu ta'ala za mu haɗu a wasu darussan na gaba. Godiya ta musamman ga gidan TV na Wisal Hausa wanda yake watso shirye-shirye waɗanda mutane za su amfana. Ina roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya sanya albarka a cikin rayuwarmu. Za mu haɗu da ku a wasu darussan na gaba waɗanda za su sanya mu mu ji daɗi insha Allahu ta'ala, mu ƙara gane girman wannan shari'a ta addinin Musulunci, mu ƙara gane girman Annabi sallallahu alaihi wasallam wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya aiko shi domin rahama ga bayi, wanda duk lokacin da aka nemi zaɓi a wajen shi tsakanin abubuwa guda biyu yana zaɓar abin da ya fi sauƙi in dai ba zunubi ba ne. Da fatan za a kasance tare da mu a darussa na gaba. Kafin wannan lokacin nake cewa wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.
إن الدين عند الله الإسلام. وما اختلف الذين أوتوا الكتاب إلا من بعد ما جاءهم العلم بغيا بينهم.